Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu a karo na huɗu. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Duniya Labari. To kamar yadda dai muke ci gaba da sauraron wannan labari na wannan baiwar Allah, ta fara gaya mana yadda al'amarin ya ci gaba da kasancewa, wanda har an kai ga samun matsala tsakanin wannan mijin anti tata da kuma wato antin tata. Al'amarin da ya sa ita wannan baiwar Allah ta fara tunanin to ai fa tabbas fa wannan abin da ta gani a wannan lokacin za fa ta koya. Domin ta fara tunanin na farko dai idan wannan mijin antin tata ya aike ta wajen wannan siyo sigari to ba za ta je ba, kuma idan ya ce zai ɗauki mataki a kanta to za ta rama. To hakan dai yana nuni da cewar dole sai iyaye sun kauda samun saɓani a gaban 'ya'ya, domin hakan ne ya kai ga ita wannan baiwar Allah ta fara tunanin abin da ta gani ɗin nan fa za ta gwada. To a ƙarshe dai wannan baiwar Allah ta fara ba mu labarin yadda ta kasance da ita tsakaninta da wannan ƙanwa a wajen wannan miji ga antin tata, domin ta ce waya ce aka ɗauke ba a gani ba, wato wayar ita wannan ƙanwa tata, inda ta ce wannan baiwar Allah da muke tattaunawa da ita, ita ce ta ɗauki wannan waya. To ta ce dai ita wannan ƙanwa ga mijin antinta ta ɗauki babban mataki, domin wannan dutsen guga da a lokacin ta ce tana guga da shi shine ta ɗoɗana mata a jiki. Al'amarin da ya sa a shirin da ya gabata muka tsaya a wannan waje inda wannan baiwar Allah ta yi raurau kamar za ta yi kuka. A nan muka tsaya dai a shirin da ya gabata ɗin, yanzu kuma sai mu ɗora. Sai ku kasance tare da Mu'az Musa Ibrahim. Barkanki da shigowa a cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na huɗu.
To barkanku dai masu sauraro.
To a shirin da ya gabata kin ce ita wannan baiwar Allah ta ɗoɗana miki dutsen guga sakamakon wancan zargi da ake miki na yin sata. Kuma tabbas ba ke kika ɗauki wannan waya ba?
Kamar yadda na faɗa maka, tabbas ba ni na ɗauki waya ba, ban san ma ya aka yi da wayan nan ba. To.
Kin ce kin yi ihu. Nan gida ba a jiyo wannan ihun da kika ji a wannan ɗaki ba?
Kowa zai ji mana, amma ba wanda zai yi magana ya ce menene.
Me yasa?
Kowa zai ganin kama ai hukunci ta yi, ƙarya na yi.
Kuma dama kin ce idan aka ce ga wani a cikin ku wannan yare ya yi laifi akan ɗauki tsatsauran mataki.
Eh, akan ɗauka. To, bayan haka an yi wannan abin, to kaga shine musabbabin da ya sa ma ba na mata magana, kuma a halin ma waya ma daga ƙarshe a wurin ƙaninta ne aka ga waya, shi ma yana harkar shaye-shayen yadda mijin antina yake yi, ya ɗauka ne zai je ya siyar da ita, to kuma sai ba a siya ba.
Duk da wancan hukunci da aka yi miki, duka an miki hukunci daban-daban, amma a ƙarshe an ga wayar.
Daga ƙarshe an ga waya.
To akwai antinki a wannan gida. Ita antinki lokacin da aka ce gashi kin ɗauki waya an gaya mata?
An gaya mata. Ita abin da ta ce min, ni nake shiga ɓangaren su kuma ni nake mu'amala da su. Don haka duk ma koma menene ya faru ni na jiyo wa kaina.
Ma'ana dai dama shigar da kike ba ta so ne?
A'a, tun da dai lokacin da na fara ma girma sosai a ɓangaren su na dawo nake kwana. Saboda ai na fara girma.
Tunda kin zama big girl.
Wato sai take ganin bai dace a ce in dinga ci gaba kwana a ɗaki ba da ita da mijinta kuma haka.
Sai take tura ki can wancan ɓangare kina kwana?
Sai nake kwana a wancan ɓangaren.
Amma ita ba ta miki hukunci ba?
Ba abin da ta yi min. Ni ko ta ban haƙuri ko ta tambaye ni ta ce yaya kaza ba ta min ba.
To amma ya aka yi aka ga wayar ne?
Yanda aka yi aka ga waya, ita da kanta ta shiga ɗakin sa.
Ta wannan wato ƙanwar mijin antinki.
Yauwa, sai ta shiga ɗakin ƙanin nata za ta duba abu, sai ta ga waya. Sai ta ce mai wannan wayar fa, sai cewa ai shi ne ya ɗauka.
Shi a lokacin dukan da aka yi miki yana wajen ko ya samu labari?
Ya samu labari kuma bai ce komai ba.
Bai kuma kawo wayar ba a lokacin?
Bai kawo wayar ba. To sai take ce masa wayar da fa aka ce ni na ɗauka ne fa. Ya ce eh, da siyarwa zai yi, zai sayi abu. To sai ya bari ba a yi cinikinsa ba, shi ne ya aje shi a ɗakin. Shi ya mamanta da ita.
To shine sai kuma da aka zo aka ce an ga waya. To ni na ji labarin cewa an ga waya, amma ba a zo an same ni an ce min yi haƙuri da abin nan da aka yi miki ba fa. Wannan ƙonawan da aka yi.
Ita antinki ta samu labarin ganin wayar da aka yi?
Ita da kanta ma take zuwa take gaya mu, ta ce min ai gashi wani ne ma ashe shi ya ɗauki waya. To lokacin ma sai kawai na ƙara jin wani irin baƙin ciki ya tokare ni haka. Na yi kuka na mai zuci, saboda in na ma fito da shi faɗa za a yi min. To kaji ma shine musabbabin da ya sa ita wannan da na zo na girma sai nake nuna mata isa isa haka.
A wannan lokaci da kika je?
Yauwa eh.
To a wannan lokaci me kika je ke wajen ƙawarki ta wannan ɓangare da har kike wannan isa isa?
Wurin ta na je in ce mata to yanzu na daina wasa da ke saboda ni yanzu babba ne.
To muna tare da ke.
To sai kuma na ganta ita wancan ɗin. To sai ta sa ni aiki ne kuma na ce ba zan yi ba. Sai ta zo a wani lokacin kuma again za ta ƙara duka na. Sai na nuna mata ni sam fa ba za ta dake ni ba fa.
Ke kin girma.
Eh, sai na ce mata sam wancan
To amma ai a wannan lokacin ke kin riga kin girma, kuma kin ce a yaren ku ba a so a yi wa na gaba rashin kunya. Me yasa ke a lokacin kike haka?
To ni gaskiya a nan lokacin ban sanya aka yi nake mata rashin kunya ba, kuma ka san an ce yaro idan abin da babba yake yi wa yaro mara kyau haka ko ƙage ne ko wani abu da mutuncin shi ne yake zubewa a idon. Tun yana
To ita banda wannan akwai wasu abubuwan da take miki ne wanda ba daidai ba?
Ni wannan abin da ya faru ne na wayan nan shi ne kawai ya tsaya min a raina a wannan lokacin.
Amma a lokacin da watakila ta dawo ta ce to an ga waya, dukan da ta yi miki ki yi haƙuri, ƙonakin da ta yi ki yi haƙuri, za ki haƙura?
Ya. Eh, ni da ta gaya min haka zan iya samun sauƙi sauƙi. To amma fa bata ce min komai ba. To ka gani? To muna haka. Sai ban samu ba sai ta kore ni, sai ta ce min tunda rashin kunya zan mata ba ni da lafiya wai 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 kaza kaza. Sai ta ce a kai ni wajen malami a duba ni.
Wajen malami?
Eh.
Malami kamar ya? Kin ce ai ba musulmai ba ne kuma.
To ai muna nufin kamar yadda na ce maka, idan na ce maka fasto ko wani abin kaga sai ka ɗan tambaya, to mu ma kamar yadda.
Wato in kika ce malami kamar fasto kenan.
Yauwa eh, mai mana addu'a. Sai aka ce a kai ni bani da lafiya.
Ita ta ce a kai ki?
Eh.
To me yasa a lokacin bata je ta tuntuɓi antinki cewar ga abin da kika yi mata ba? Ta ba da shaidar ko rashin lafiyar ce?
Ai ta je ɓangaren nata da ta mata wannan magana ta ce ai bani da lafiya. Sai ta ce to bari ranar Sunday za ta je ta kai ni church.
Ita antinki ko ita wannan ƙanwar mijin antinki?
Ita. Sai ta ce za ta ɗauke ni ta kai ni church a min addu'a. Bayan kuwa kamar haka ɗin kenan yadda aka yi. Mun je church mun gama abin da muke yi sai na ji ana wai ana nema na.
Tun loudspeaker?
Eh, ana nema na a gaban church. Za a min addu'a Allah ya yi min abin da ke damuna. Sai na ce to ba ni da lafiya ne? Eh, sai na ce to. Aka zo aka pastor ya zo ya riƙe min kaina ya dinga min addu'a yana buga min kai yana ta yi yana ta yi dai. Ban faɗi ba, ban wani abu ba.
To kuma dama ƙa'ida idan aka yi addu'ar faɗuwa ake?
To tun da dai waɗansu gaskiya ana musu addu'a za ka ga in suna ana musu addu'a in suna da wani abun ne sai ka ga su ta birgima su ta ihu su ta wani abubuwa haka ne. To kaga sai a ce eh aljanu ne ko wani abu. To ni babu ko ɗaya.
Kuma a lokacin ke a ƙwaƙwalwar taki ba kya jin komai?
Ba na jin komai a ƙwaƙwalwa kaina in ban da kawai mulki da nake ji kawai tana ƙaruwa.
A wannan lokacin?
Eh, gaskiya.
Tunda a wannan lokaci fa kin zama big girl.
Gaskiya kenan.
Amma lokacin da aka zo yi miki addu'a ɗin, antinki tana wannan coci?
Eh, tana wannan church ɗin.
Shi wannan mijin antinki ba?
Baya na, ai na gaya maka na ce baya zuwa church. To aka yi wannan aka gama min pastor ya bani ya ce min in je zan yi azumi.
Azumi?
Eh, zan je zan yi washing prayer zan je in yi meye na ce to. Aka dai yi min. Na fito muka dawo gida. Ban nuna musu wani abu ba, ban ce musu wani abu ba, abin da na ce musu na daina musu ma magana. Kawai in aka ce min yi abu kaza kawai zan tashi ne na yi, ba zan ce eh ba, ba zan ce a'a ba.
To ko aljanun ne a lokacin suke saka ki?
A'a. Ni ba na jin komai a kaina.
To a lokacin kawai me yasa kika daina musu magana?
Kawai sai na ga ai abin nasu ne ma ya wuce wannan, ni za a kai ni gaban malami a ce min wai a min addu'a a gaban mutane. Har ina ganin ma ai a gaban ma akwai lokacin ka san yarinta. Akwai wani yaro da har muka fara soyayya da shi irin A cikin church ɗin, irin ga ƙungiyar mu ɗaya da shi haka, kuma dukan mu yara haka muna wani.
A cikin church ɗin. A gabansa kuma aka yi miki addu'a.
Sai na ga kuma ai a gabansa kuma a gaban ƙawayena za a min wannan cin mutunci. Ni gani nake ai babban cin mutunci aka yi min. To sai na daina yin magana, sai na dawo sai aka ce kin gani, kin gani, kin gani, kanta ba ƙalau ba. To kawai
Kin tabbatar musu ma kenan.
Sai aka ce min in yi wannan azumin, sai na ƙi.
Azumin wani irin azumi ne?
Zan yi azumi ne ba zan ci abinci ba tun daga safe sai zuwa 12.
Sannan za ki ci abinci.
Eh, zan karya. Haka zan yi da safe ma haka in yi na kwana 3 aka ban wannan. In ya so daga baya sai duk yanda na ji a jikina sai in dawo. Sai a gaya mai shi, sai ba mu wani ruwan addu'a. To.
Ruwan addu'a tofi yake yi?
A'a. Addu'a ake yi dai.
Ma'ana idan ya ɗibo ruwan sai addu'a a ciki ya baki?
A'a, wani abu ne haka zaka gan shi maganin irin kamar man gyaɗa haka yake dai. Haka yanayin abun kwalban yake, amma da jikin cross yake abun. To kawai dai zai ɗan yi addu'o'i ne kawai, ba a ciki ba, ba zai tofa ba, zai kuma kawai sai ya miƙa miki, sai ya ce miki je kullum ki dinga shafa a goshinki kina yin Shi.
Yin cross da shi.
Yawwa, eh.
To amma a lokacin wannan addu'a da ake baki na wannan kwalba ki sa a goshi ki yi cross, duk da dai ke kina ganin ba wani abu yake damun ki ba, kina samun wani natsuwa game da wannan al'amari?
To ni ba na jin wani abu ba. Ni dai kawai haka ina nan dai, muna nan dai. To ba sai salon abin ya canja ba.
A wajen ki koko a wajen wa?
A wajena salon takun tafiyar ya canja daga wannan matsayin zuwa wani matsayi daban kuma.
To wani matsayi ya tafi?
Gaskiya ɓaro musu wani babban aiki kuma na yi.
Na me?
Wanda su kansa sai da suka yi mamakin cewa ni in ce ko ba ni ba ce. Yadda na ce maka salon taku ya canja, al'amura sun fara canjawa kuma.
Amma dai ba na rashin kunyar ba.
To, gashi nan ne dai. To, na je makaranta.
Lokacin kina aji nawa?
Lokacin ina SS2 haka, na ma kusan gama makaranta.
Kin kusa gama wannan secondary school da kike?
Yauwa, eh, na kusan gamawa.
To me ya faru? Wataƙila kar mai sauraro ya ce fa kina ta ja masa rai.
To abin da ya faru shine makarantar tamu, yanda na gaya maka na ce akwai musulmai, akwai wa'inda ba musulmai ba. To sai muka tafi wajen karatu, kowanne ya tafi nashi. In 'yan Islamic suka zo za su tafi ɓangaren Islamic, in mu kuma CRK suka zo za mu tafi ɓangaren namu.
Ma'ana idan aka zo malami, idan malamin ɓangaren wato musulunci ne zai yi karatu, duk wanda yake kiristan a wannan aji bisa al'ada zai tashi ya fita. Idan kuma an zo za a koyar da ɓangaren kiristanci ne, shi ma duk musulmi zai tashi ya fita.
Yauwa, eh, zai fita.
To ke a lokacin kina fita ɗin, tunda dai kin san a gida an gaya miki cewar ba a son alaƙar ki da wannan su Hausawa ɗin nan ko?
Eh, ina fita sosai, amma a wannan lokacin da na gaya maka na ce maka salo ne ya canja kuma daga abin da nake yi da zuwa wani abu. To sai na zo ƙawaye na haka sai suka ce min in fita.
Lokacin da malamin Arabic ya shigo kenan.
To dama ranan da muka je makaranta mun yi faɗa da wata yarinya.
Ƙawarki ce?
Eh, ƙawata ce, ajinmu ɗaya. Ita musulma ce, sai take gaya min, sai take ce min wance in kika mutu wuta za ki shiga.
Take gaya miki? Me yasa ta gaya miki haka?
Ban san me yasa ta gaya min haka ba. Sai na ce mata wuta kamar yaya? Wai eh, addinin da nake bi ba daidai ba ne. Wuta zan shiga, su ku za su shiga aljanna.
Ta gaya miki?
Eh, sai ta gaya min haka.
To ke a lokacin me kika ji?
Na ji ciwo. Kalman da ta gaya min shine muka yi faɗa da ita, muka yi zage-zage, muka yi faɗa.
Kuma kin ce ai a wannan lokaci a cikin ajin ku biyu ne ma kusan wanda ba musulmai ba.
Eh. To Shikenan, bayan mun yi wannan haka da ita a hanya, dama ai kafin mu zo makaranta a hanya muka yi wannan abun, sai na ƙi mata magana. To kawai sai muka zo za mu tafi. Kowanne zai tafi ɓangaren karatunsa, mu ma mu tafi namu, da ni da wannan ɗayan wadda muke tafiya tare da ita kenan. Sai ta ce mu in fito, sai na ce mata ba na jin daɗi.
A lokacin kenan da shi malamin Arabic ya shigo ajinku?
Eh, ya shigo ajinmu, sai na ce ba na jin daɗi. Ta ce to in fito waje mana in zauna a waje. Na ce ni ba zan zauna a waje ba, a cikin aji zan zauna.
Kuma bisa al'ada dai idan malamin Arabic ya zo kuna tashi ku fita?
Eh, muna tashi mu fita waje. Mu tafi class ɗin inda za a koyar da mu ma namu da wa'insu 'yan class ɗin wa'inda su ma suke nan.
Eh, a wannan lokacin dama idan kuka fito kukan tafi wani class ɗin ne wanda shi kuma a can malamin addinin Kiristan ne zai shiga, sai a haɗa ku a yi muku karatun tare.
Yauwa, eh haka. Da sauran 'yan uwa. To sai na ƙi tafiya, sai ta yi fushi sai ta tafi. Sai na yi zamana a cikin wannan class ɗin sai
To amma lokacin ke da gasken ce baki da lafiya?
Lafiya ta ƙalau.
Wannan zafin ne da wannan ta ce miki wataƙila za ki shiga wuta shine ko yake damun ki har a lokacin?
Eh, saboda ni a lokacin ma har na fara cewa ni so nake in zauna in ji wai shin wannan malamin me yake faɗa musu ne?
Malamin addinin Musulunci.
Me yake gaya musu ne har da za ta ce min wai wuta zan shiga.
Kamar lokacin da gatse kika zauna?
Eh, sai na ce bari in zauna in ji wannan shirman me zai faɗa. Dan ni a lokacin ma na ɗauke shi shirme.
A lokacin?
Eh, sai na yi sunkuyar da kaina, sai malamin sai ce to a rabu da ni mana.
Tunda kin ƙi fita.
Tunda na ƙi fita, sai ya ce musu duk su mammatso kurkusa.
Ke a barki a can ba?
Eh, a banni a baya. To sai ya addu'a. Bayan ya yi addu'a sannan sai ya fara rubutu, sai ke tambaye su a ina ya tsaya, sai suke cewa sun tsaya ne a tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bayan sun ɗan mai bayani akan abin da dai suka wannan ɗin kenan, sai yake cewa to yanzu shi yau nasiha zai yi.
Ya ce ma sauran ɗaliban da suke gabansa.
Sai ce yanzu
Amma ke duk kasa kunni kike yi kina ji wasu? Ba an baki can baya ba?
Ina jiyo su, tunda ai class ne. Ina jiyo su. Sai ce yau nasiha zai musu. Ya ce su ji tsoron Allah. Duk abin da za su yi a rayuwar duniya su dinga jin tsoron Allah. Idan ka zalunci wani, Allah na kallon ka. Idan ka yi wa wani abu ba daidai ba, Allah na kallon ka. Allah baya bacci. Baya barin zalunci don wani. In ka akwai hisabi, akwai me yana dai ta musu nasihohi masu ratsa zuciya dai. Kawai sai na fara jin wani iri a cikin zuciyata.
A wannan lokacin?
Eh, sai na ce a'a, to dama akwai dama hisabi, akwai dama idan ka yi wa wani laifi akwai sanda za a tara ku a gaban Ubangiji ya muku hisabi tsakanin kai da shi. To duk irin wa'innan abubuwan sai na fara tunani a zuciyata. Sai na ce Sai na ce to wannan addinin ai ya fita daban.
Kina kwance?
Sai ke cewa idan yau kun zalunci wani, ku je ku ba shi haƙuri, saboda yau ku ne gobe ba ku ba ne.
Yake gaya musu?
Yake gaya musu za ku iya mutuwa yanzu a halin tafi makarantar nan kun zo, wannan za a iya wayi gari a ce wacce ba ta nan. Ta rasu.
Haka.
Duk dai yana ta duk irin nasiha dai mai ratsa zuciya haka.
Amma ke a wannan lokaci wannan bai sa ke ki ce to wannan addinin bari ki tashi ma ki fita ba, ashe ma dai kamar yadda kike cewa a lokacin kin ɗauki abin kamar shirme ko shirmen ake?
Gaskiya ban ji ba.
Ke wani natsuwa ma kika samu?
A lokacin ma ban taɓa jin wani irin natsuwa sosai ba kawai sai wannan lokacin. To sai na dawo gida, malamin bayan ya gama musu wannan karatun ya fita, na zauna na yi shiru ban ci ba. Yan uwana suka zo inda muke karatu da su, sai suka fara mun faɗa. Ni na zauna a cikin Hausa, in suka je gida za su ga ya waye waye. Ban ce musu komai ba.
Ke kika san abin da kike ji kawai a lokacin?
Sai na dawo.
To maganganunsa da ya faɗa suna ta dawo miki ne a cikin ƙwaƙwalwarki?
Eh, suna ta dawo min sosai.
Amma wataƙila a lokacin mai sauraro zai ce za ki kai shekara nawa?
A lokacin gaskiya zan kai shekara 17.
Lallai fa in muka dawo yaran baya za mu ce kin zama big girl.
Gaskiya kam.
Kika ce suna ta maganar cewar Sai sun faɗa a gida cewar kin tsaya kin saurari wa'azin Hausawa da sauransu.
Eh. Sai muka rabu da su a hanya suka tafi gida, ni ma haka na shiga gida.
To amma jikinki a lokacin ke ji kike kamar an miki duka?
Eh, gaskiya a lokacin jina jikina kamar an min duka wani iri, na ji ba daɗi. Nan da na da gida ma ita antina take ta tambaya ta, lafiya, me yake damunki? Na ce lafiya ta ƙalau. Akwai wani abu ne da yake damunki? Sai na ce mata kaina ne yake ciwo. Sai ta ce ai kowa ma haka. In dai wannan ciwon kan ne, in tashi in yi aiki. To ina yin wanke-wanken ma haka ba kuzari. To ita kuma ba ta son in ina mata aiki in ɗan sunkuya haka. Sai ta ɗauki ice sai ta ƙwala min a bayana.
To a yaya za ki aikin?
Sai dai in durƙusa zan yi.
Amma ba za ki a sunkuye ba?
Eh, ba zan yi wannan ba. To sai na yi ina dai haka.
To a ranar sunkuyawan kika yi ko durƙusawa?
A ranar sunkuya na yi, na ci gaskiya ba zan iya ba. Na ne ɗauko ma kujera ma na yi na zauna. Ina aikin nan, ta ce aikin lalaci kenan.
Ita dama tana yin haka ne saboda kar ya zama aikin a samu matsala a ce ba a yi da jiki.
Yawwa, eh. To sai ta banni dai ina dai ta yi haka dai. Bayan ta mun wannan ma har ta fara yi min faɗa dai, na dai mata shiru dai, ban ci mata komai ba. To sai da dare yayi. Bayan ta kwanta za ta fara bacci. Sai na ce mata anti, sai ta ce na'am. Sai na ce ina da wata magana. Sai ta ce to ina jinki. Dan ni a wannan lokacin na ta jinjina wannan maganan da zan gaya mata.
A lokacin kin san lalle fa abin da zaki gaya mata idan ta ji to akwai matsala.
Eh, akwai matsala babba. To sai ta ce min ina jinki. Sai na yi shiru, sai ta ƙara cewa ba za ki gaya min ba ne ko mene? Sai na ce mata anti, ta ce na'am. Sai na ƙara ce mata antin, ta ce na'am. Na yi mata haka sau uku, ta ce na'am, ina jinki. Faɗi, akwai wani abu da yake damun ki ne a jiki? Sai na ce ko ɗaya. Sai ta ce to menene? Sai na ce mata dama. Sai na tashi daga kan kujerar da nake kusa da ita. Sai na koma kujera mai guda ɗaya.
Saboda to amma a lokacin me yasa kika yi haka?
Saboda na san maganan da zan faɗa mari ne zai biyo baya.
Ke kin san haka?
Eh, ni na san haka. Kawai shikenan sai na ce mata anti, idan na kawo miki wani musulmi na ce ki aura mun, za ki aura mun?